Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Abin da ke cikin zuciya na marubuciya Hafsat Rano, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda har ya kusan gama aikin ranar bai samu ƙwaƙƙwaran idiyar abin da ya kamata ya ba. Yana jin jiki da an kansa ya wani irin ɗaure masa. Jijiyoyin na amsawa kamar za su ɓallo da jini, amma bai daina matsawa kan tunanin mafita ba. Mafitar da za ta zama matakin farko na cika alƙawarin da ya masa. Wayyo! Waya Abba ya ɗaga da niyyar kiran Dadi akan maganar, sai dai labarin rashin lafiyar Safwan ɗin ta hana shi ɗauko masa maganar. Ya masa fatan samun lafiya sannan suka yi sallama. Ya kalli Umma da ke gefe tana jiran jin yadda za a yi. Ya ce, kin ji ashe Safwan ɗin ne ciwon sa ya tashi, suna asibiti ma. Subhanallahi. Yaron nan na shan wuya wallahi. Wallahi baki ji muryar Alhaji Suleiman ɗin ba ma, abin tausayi. Allah ya bashi lafiya, amin ya amsa. Sai kuma ya ce shi yasa wataƙila Sultan jiya bashi da walwala yaron. Kuma da yake muskilan kansa ne kin ga ai bai faɗa wa kowa ba. Allah ya kyauta, zan kira mama anjima idan Allah ya yarda. Ya kamata gaskiya. Insha Allahu zan kira. Ni yanzu wani tunani na tafi. Idan a ce yaran nan su duka biyun babu wanda ya san da zuciyar ɗan uwansa, kake ganin? Babu wanda ya san da zuciyar ɗan uwansa, kake ganin za mu warware wannan, ya kake ganin za mu warware wannan abun? Mu yi addu'a, Allah ya zaɓa mana abin da ya fi zama alkhairi. Haka ne, Allah ya kawo komai cikin sauƙi, amin ya amsa. Masarautar Saji babbar masarauta ce wadda take ɗauke da mutane masu yawan gaske. Gari guda ce babu abin da ba a saidawa a cikinta. Sannan akwai manyan makarantu da asibiti a cikinta. Babu abin da dai mutum zai nema a ciki bai same shi ba. Shiga ya yi sak irin ta mutanen da ake kira da bararoji. Kansa rufe ruf da wani yadi mai kaurin gaske. Ba ka ganin komai sai idanunsa wanda idan ba tsananin sani kai masa ba, ba za ka iya gane shi ta farar ta ɗaya ba. Kamar yadda ya saba haka ya yi ta gifta mutane yana ratsawa ta tsakiyar masarautar har zuwa babbar fadar sarkin da ke kan mulki, Sarki Muhammad Bello Martuba Saji. Babu wanda ya yi yunƙurin tsaida shi har ya dangana da tsakiyar fadar. Ganinsa ya sa sarki sallamar kowa da ke fadar, aka bar su su biyu. Bayan an rufe kowace ƙofa da za ta iya ɗaukar magana komai ƙanƙantarta, ta fitar da ita. Naɗin kan nasa ya cire kansa da babu ko gashi ziri ɗaya ya bayyana yana ta ƙyalli kamar wata a daren 15. Kamarsa ta sha bamban da ta mutanen da ya yi irin shigarsu. Baƙi ne kakkaura kuma gajere, bai zauna ba don ba shi da sukunin zama. A hanya yake dole ce ta sa shi ratsowa. Ya fiddo wani abu kamar madubi ya ajiye a ƙasa sannan ya haske shi. Sannan ya haske shi daidai saitin sarki. ‘Yan ƙananun danjoji ne guda biyu jajaye masu matuƙar haske suka bayyana. Sai wata daga can gefe guda ɗaya da ta rabe gida biyu. Hasken ta yi matuƙar disashewa sai ka kalla sosai za ka gane shi. Sai kuma wata ita ma daga gefe da babu kowa ciki a tattare da ita. Ranka ya daɗe. Matsala tana sake gabato mu. Ya kamata a yi wani abu. Ya ce yana kallon sarkin da ya zura wa madubin ido babu ko ƙiftawa. Kansa ya jinjina a hankali sannan cikin muryarsa mai amo da sauti mara ƙarfi ya ce, idan har kun kasa gane inda suke, ku nemo su, lallai akwai tangarɗa a aikinku. Idan har wannan ƙaramin aikin zai hana mu sukuni to lallai kun gaza. Gazawa irin ta faɗuwar baƙar tasa. Babu sauran abin da zan ce muku, ina buƙatar a tabbatar min da inda take da kuma inda yaran suke. Daga yau zuwa ƙarshen sati, idan har hakan ba ta samu ba, zan canza ku da wanda za su maye gurbinku, su yi aiki na ƙwarai. Da sauri ya zube a ƙasa cikin ƙasa da girmamawa ya ce, ranka ya daɗe, gazawarmu ba tana nufin kasawa ta har abada ba. Tana nufin shikenan komai ya ba tana nufin shikenan komai ya ɓaci ba. Aikin ne yake cike da sarƙaƙiya da ba mu san menene Allah ya lulluɓe ba. Su waye taurari biyun nan da suke haskawa a koda yaushe? Kullum hasken su ƙara ƙarfi yake, kusancinsu da masarautar nan na sake matsowa. Me suka taka? Me suka sani game da wani abu da ya shuɗe? Aka kuma rufe babinsu tun shekaru masu yawan gaske. Ko su waye su? Ko me suke taƙama da shi? Muna nan muna jiran su.
Akwai ƙarfi a tattare da su ya mai girma. Ƙarfin da mutum ko aljan ba su isa su gane ko menene za su zo da shi ba. Aiki ya rage naku. A kwanakin da muka ba ku, idan kun so kun yi abin da ya dace. Idan kuma kun ƙi, kun ci gaba da wasa da damar ku. Hakan ba za ta faru ba ranka ya daɗe. Madalla da kai, za ka iya tafiya. Nannaɗe komai ya yi mai da naɗin nasa ya saka, sannan ya bi ta ƙofar baya ya fice gaba ɗaya daga gidan. Ya riga ya san inda zai same ta, tunda ya duba ba ta nan a inda ya zame mata ofis ɗinta. Sai ya nufi can ɗin yana sake tattaro courage ɗinsa kafin ya ƙarasa ya riga ya gama tsara yadda zai mata magana. Yana kuma fatan ta fahimta yadda ya zauna ya ɗau tsawon lokaci yana tsara abin da zai ce mata. Jin an buɗe ƙofar ya sa ta ɗago da idonta da ke saman fence ɗin da take saman take facing ɗin wajen. Ta sakala hannayenta ta maƙalo shi jikin hannun nata. Gwiwar hannunta na saman fence ɗin. Kayan da ke jikinta sun yi matuƙar amsarta. Ta yi rufe kanta da turban, sanyayyen ƙamshin turarenta na Jore da Prada ya bugi hancinsa. Ya rufe su da wani irin yanayi. Sannan ya buɗe su a hankali suka sauka a cikin nata, ta ɗan yi ƙasa da su. Har kana iya ganin yadda gashin idon ya kwanta a saman fuskarta. Ita ta fara janye idonta ta maida su wajen balcony ɗin tana bin wasu couples da kallo. A dab da ita ta tsinkayi muryar shi, ya ɗora hannayensa a saman face ɗin shi kamar yadda ta yi. Na ga alama kina son yanayi irin wannan. Me kika fi tunawa a duk sanda kika keɓe kanki ke kaɗai? Dan ba na raba ɗayan biyu, tunani ne ke tsare ki har a manta da inda kike mafiya yawan lokuta. Lokuta da yawa na fi son na ji ni ni kaɗai. Hmm, da gaske? Ɗaga masa kai ta yi alamar ƙi. Me yasa ka canza kwana biyun nan? Ba na jin daɗin yadda kake acting. Ta ce a hankali. Gefe ya kalla, ta ina zai fara ce mata su haƙura da juna bayan ya san su ɗin suna ƙaunar junansu da gasken gaske. Ta yaya zai ce mata ta ba wa ɗan uwansa dama su yi soyayya bayan yana duniyar da ba mutuwa ya yi ba? Anya za ta fahimci yadda abin yake kuwa? Ba za ta zarge shi da rashin adalci ba? Daga can bayan kansa ya ji wata murya na tunasar da shi waye Safwan. Halin da yake ciki a yanzun da ma wanda zai iya shiga idan har bai samu abin da zuciyarsa ke muradi ba. Kenan shi ne yake da dama da ikon da Safwan zai zauna lafiya. Idan kuma ya samu matsala shi ne mutum na farko da zai fara zargin kansa da rashin sadaukarwa. Kansa ya yi faɗi, faɗin da yake jin kamar an saka abu an kwashe komai da yake cikin kan. Babu abin da ya saura sai fanko. Samun kansa ya yi da sauka a kan ƙafafunsa ya haɗe hannunsa waje ɗaya. Kana kallo za ka ga yadda Adam apples ɗinsa ke kai kawo a tsakanin wuyansa, sai kuma fuskarsa da ta fayo kamar farar takarda. Yawun bakinsa ne ya ji ya kafe ya kasa haɗa kalma ɗaya da zai faɗa mata. Binta dai ita ma ta durƙusa a kusa da shi, ƙwalla na taruwa a idonta. Ko menene zai gaya mata, ta san ba mai daɗin ji ba ne. A hankali kamar wanda ya shekara guda ba tare da ya furta kalma ɗaya daga bakinsa ba, maganar ta fito. Yanayin yadda ta fito ɗin za ka gane ƙwacewa ta yi, ta bayyana kanta. Please, ki ba wa Safwan dama. Na'am? Ta ɗago da sauri. Sai ya ɗaga kansa cikin tabbatarwa ya ce, kin san condition ɗinsa. Yana kwance yanzu haka a gadon asibiti saboda abin da kika faɗa masa. Yana shan wahala sosai. Safwan mutumin kirki ne. He deserve the best. Shi ya cancanta da ya same ki. Na yi masa alƙawarin zan yi ƙoƙari na wajen ganin na daidaita komai. Girgiza masa kai take har ya gama maganar, ya kuma ƙarashe kamar zai fashe da kuka. Sai dai dakiya irin tasa da jarumta sun shanye komai. Don Allah kar ka yi min haka ya Sultan. Kar ka bar ni don Allah. Amra. Ya kira ta ganin yadda take kuka sosai. Kar ki yi breaking heart ɗina. Kar ka yi breaking heart ɗina. Ka yi min alƙawarin za ka zauna always by my side. Yanzu kuma kake ce min na ba wa Safwan dama? Ni ba toy ba ce da za ka gama playing da ita ka tura wa Safwan shi ma ya buga. Ni ma mutum ce da zuciya a ƙirjina. Na sani, na fi kowa sani. Kuma ki sani, this the hardest thing da zan taɓa yi a rayuwata. I love you so much kin sani, but Safwan deserve you fiye da ni.
Kun dace da juna, kuna da wani abu mai mahimmanci a neman aure da ni na rasa shi. Saboda haka ban cika ba, ina da wani gibi a rayuwata da babu abin da zai cike shi. Sai ta miƙe ta ce ba zan taɓa son ya Safwan ba, na tsane shi, na tsane shi, I hate him. Ta shige da sauri tana kuka sosai, kukan da wanda aka taɓa ƙwallawa zuciya ne kawai zai iya fuskanta. Idonsa ya kaɗa ya yi jazir, ya kalli wayarta da ta sake shi a sha a wajen, ya sa hannu ya ɗauka, zuciyarsa ta shiga raya masa abin da ya kamata ya yi. Ya kuma yi na'am da hakan, babu ɓata lokaci ya ɗauki matakin farko na ruguje dukkan farin cikinsu. Sosai ya ji ƙarfin jikinsa tun bayan maganar da suka yi da Sultan. Sallamarsa aka yi daga asibitin suka wuce gida, kamar zai faɗi haka yake jinsa. Ya samu da ƙyar ya isa ɗaki ya kwanta, yana kwance mama ta shigo. Ta zauna dab da shi sannan ta ce ina so mu yi magana ne. Tashi ya da ƙyar yana fuskantar ta. Ka faɗa min gaskiyar abin da yake damunka. Ni mahaifiyarka ce, don haka ina buƙatar sanin halin da tilan ɗana yake ciki. Tausayi ta bashi tun bayan da ya zo duniya take ɗawainiya da shi, ɗawainiya irin ta duk ɗan da aka haife shi da wata tawaya. Yadda iyaye suke faɗi tashi a kan ɗa suna burin a ce shi ma ya zama kamar sauran yara masu lafiya. Ba ta cancanci ɓoye mata abin da yake ciki ba, wataƙila za ta iya masa wani taimako a kai. Duk da yana ji a ransa ba zai taɓa so a yi wa Amra dole ba. Yana dai fatan kawai za a iya shawo kanta har ta amince da shi. Maganar da suka yi da Sultan da alƙawarin da ya masa ya ƙara ba shi ƙwarin gwiwa. Ya san Sultan zai yi duk iya ƙoƙarinsa. Mama, ya matso yana ɗora kansa a saman kafaɗarta. Hannu ta sa ta shafa kan nasa sannan ya ci gaba. Ya ba ta labarin komai tana sauraron sa, bata kuma katse shi ba har ya gama. Sai da ya kai ƙarshe murmushi ta masa ta miƙe sannan ta ce ka kwantar da hankalinka. Kamar ka same ta ka gama ne. Kallon ta ya yi a hankali ya ce kar a yi mata dole don Allah mama. Kar ka damu ta ce. Ka sanar da Sultan ko? Ɗaga kansa ya yi alamar i, sai ta ce shi kenan bari na samo maka abin da za ka ci. Fita ya yi ya mai da kansa baya rintse idonsa a hankali ya furta ya Allah. Tana fita ta isa wajen da ta ajiye wayarta ta ɗauka sannan ta kira Umma. Gaisawa suka yi sannan ta sake tambayar lafiyar Safwan ɗin, ta ce mata an sallame su ma sun dawo gida. Shiru suka ɗan yi kafin mama ta ce, ai ashe wai rashin lafiyar ta Amra ce. Ta Amra kuma? Ta tambaya da mamaki. Wallahi, kin san yaran yanzu da saka soyayya a rai. Wai ce mishi ta yi ba ta son shi, shine shi kuma ya hau ciwo. To subhanallahi. Umman ta ce tana jin ya kamata ta yi maganar. Wallahi sai da na matsa masa sannan ya sanar da ni. Sai kuma ta yi ƙasa da muryarta. Don Allah umman yara alfarma nake nema. Kasancewar Safwan shine kaɗai ɗan da muka mallaka a duniyar nan. Ga kuma lalurar da yake ɗauke da ita tun yana tsumma. Shi ne nake neman alfarma wajen ki don Allah ki ba wa Amra haƙuri. Ta taimaka masa ta ba shi dama. Na tabbata ba za ta yi da na sani ba don Allah. Sosai Umma ta lula tunani. Farkon maganar mama shine kaɗai ɗan da suka mallaka, idan haka ne kenan to ko sun san da maganar Sultan amma suka zaɓi ta Safwan ɗin suka ƙyale tashi. Kina kan layi kuwa? Mama ta tambaya jin ta yi shiru. Yi haƙuri ina kai. Na tafi wani tunani ne. Na ji kin ce Safwan ne kaɗai ɗan da kuka mallaka. Kenan Sultan, ki yi haƙuri. Dole ce ta sa ni faɗar hakan amma dai wannan maganar ta wata ranar ce daban ba yau ba. Ki taimaka don Allah ke uwa ce kin san yadda iyaye suke ji a duk lokacin da ɗansu ya shiga wani hali. Shi kenan, ki kwantar da hankalinki. Ki kwantar wa Safwan ɗin ma nasa. Matar mutum kabarinsa. Ko mun so mu ba wa Safwan idan Allah bai yi matarsa ce ba, ba mu isa ba saboda haka mu ci gaba da addu'a Allah ya zaɓa mana mafi alkhairi. Haka ne shi kenan Allah ya taimaka mana. Amin ya Allah ta ce sannan suka yi sallama. Ajiye wayar Umma ta yi cikin tsananin mamaki ba ta taɓa ganin ko da alamar da zai nuna cewa ba su ne suka haifi Sultan ba. Ta yi niyyar yi wa mama maganar Sultan ɗin amma jin abin da ta ce ya sa ta fasa. Don hakan na iya jawo masa wata matsalar. Ba ta san me yasa ba take jin shi sosai a ranta take kuma yi wa Amra sha'awar aurensa fiye da Safwan ɗin. Duk da shi ma Safwan ɗin ba shi da wani nakasu.
Tun da aka fara maganganun nan shi kenan ta rasa sukuninta. Sai a lokacin ta gane yadda iyaye ke ji idan aka fara maganar auren yaransu. Za ka ga sun shiga damuwa sosai. Ashe ire-iren waɗannan matsalolin ne ke tasowa. Ba ta da wani zaɓi don bata ma san ya za ta yi ba, kawai sai ta duƙufa roƙon Allah ya kawo musu ko ma menene cikin sauƙi. Tun bayan abin da ya faru tsakanin Sultan da Amra, wani abu bai kuma faruwa ba, ba su sake haɗuwa sun yi magana da juna ba. Wayarta da ke hannunsa ma Adnan ya bawa ya bata, kuma ya sake dedicating kansa gaba ɗaya a school, baya dawowa gidan sai dare. Kallo ɗaya za ka yi masa ka ga tsantsar rama da rashin kwanciyar hankali. Duk sanda Abba ya masa magana sai ya ce makaranta ce. A haka suka ci gaba da tafiya babu abin da ya sauya. Dan Amra na nan akan bakanta ba kuma ta kuma bata sake ɗaga wayar mayen nata ba duk yanda yake kiranta, wanda ta san sarai Sultan ne ya cire shi daga blacklist ɗin da ta sa shi. Sashi ɗaya na zuciyarta na tausaya masa idan ta ga yana jera mata kira babu ƙaƙƙautawa. Takan tausaya masa ta yi masa message da word biyu zuwa uku ta tura masa. Hakan da take shi ne yake ƙara masa hope har yake ganin wata rana komai zai iya canzawa. Kamar koyaushe idan ya dawo zai tarar da abinci mai rai da lafiya a ɗaki an ajiye masa. Wanda ya san aikin Amra ne, duk sanda ya gani sai ya ji wani iri. Yana jin kamar ya ɗau waya ya kira Safwan ya ce masa ya yi haƙuri, ba zai iya cika masa alƙawari ba. Kamar ya ɗauki loudspeaker ya faɗa yadda kowa zai ji, wala Allah hakan zai sa abin da ya danne masa zuciya ya sauƙi. Sai dai ya riga ya gama making mind ɗinsa, ya kuma yi alƙawarin duk rintsi ba zai taɓa canzawa ba. Not now, not ever. Kaɗan ya ci abincin ba wai don baya jin yunwa ba, ba kuma don abincin babu daɗi ba, sai don baya cikin abubuwa masu muhimmanci yanzu a rayuwarsa. Yana ci ne kawai don ya faranta mata rai, sannan ya saka wani abu ko yaya ne a cikin nasa ko don lafiyarsa. Kuɗaɗe sosai yake samu a duk watan duniya. Dama scholarship ɗin tasa 100% ce ta yi covering komai, sannan suna biyan sa wasu kuɗaɗe na karatun da yake yi. Ganin babu abin da zai yi da kuɗin ya sa ya tuntuɓi Mubarak akan ya nema musu fili shi da Safwan. Bayan an samu an siya, ya kuma ɗora masa alhakin kula da komai ba tare da ya sanar da Safwan ba, don so yake kawai ya yi masa bazata. Ta masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.